Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan yadda ake buɗe MT4 da kuma yadda ake buɗe Binance account. So now muna cikin Android namu. Abinda za mu yi shine za mu je kan Play Store. Wato nan, mun gani nan wayar shine Play Store, za mu clicking ɗin shi, za mu zo mu danna MT4. So kai ma haka za ka yi a wayanka. Kun gani, gashi nan ya kawo MT4 for forex trading. So in kana so kai forex trading, dole ne sai da wannan shi MT4 ɗin nan, dole ne sai da shi za ka iya accessing forex platform naka. So without it ba za ka iya kai trading ba. So kowane broker da ka je kai joining, kamar da na ci faɗa muku cewa akwai Light Forex, shi ma Light Forex shine zai baku MT4 login details naka na wannan, na shi wannan MetaTrader 4 ɗin nan, shine muke kira MetaTrader 4. So Light Forex za su baka wasu lambobi guda shida ne ko guda nawa za su baka, sannan su ce kai setting password na yanda trading platform naka. Bayan ka zo, kun ga how many people download, 10 million plus, over 10 million people download this application. Waɗanda suka yi amfani da ma kwamfuta suna nan sun kamar masu ɗan fiyawa. So phone, saboda mu Android ɗinmu da sauransu, shi sa muke amfani da shi. Ga kamfanin MetaQuotes Software Corp ne suka yi shi, kamfani ne mai inganci da sauransu ne. So wannan shine zai baka dama ka sauke forex platform naka. Yana da 7.6 MB, rated 3 plus, sannan kuma download din shi 10 million plus, sannan ga reviews din shi 4.6 star, sannan 600K reviews suka ringa review na akan shi. Muka duba za ku ga screenshot na an bayar waɗanda suke nuni da bari na abin na ga bai dan buɗe ba. Screenshot ga su nan na forex platform din, an nuna muku yanda abin yake na yanda ake trading. Kun ga nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, duk dai gasu nan an yi screenshot. To in zaka yi, zaka je ka install ne kamar haka. Zaka dan jira shi da ɗan lokaci kaɗan, zai yi downloading. Gashi nawa ma na gani a nan wajen ya nuna min alama kamar zai fara downloading. Kun gani, 7.6 MB ya gama downloading. So now na faɗa muku, idan har na buɗe MT4 ɗina automatic, ko da a wayoyinku ne na Android, zai za ku ga cewa sun ba ku a login da muka lura da kyau, za mu ga gashi nan forex platform ta riga ta buɗe. Nan idan ka zo ka taba, za ku ga demo account nan sun bamu. Ga demo account nan already an riga an buɗe. Nawa aka sa demo account ɗin nan? Wannan shine chart ɗin. Sannan kuma idan ya zama da cewa muna so mu shiga MT4 mu ga kuɗin da yake cikin shi, kamar yadda na bayani, nan za ku zo ku danna. Idan ka danna, za ka ga MT4 ɗinka ya shiga kamar haka. Naira 100,000 da wani abu ne a cikin account naka na MT4. Sannan za mu zo manage, ko kuma mu zo mu ƙara buɗe shi, mu shiga cikin wato ainihin chart. In za ka shiga cikin chart, nan wajajen ake zuwa a taɓa, ma'ana wato wajen nan. Wannan shine sorry, wannan shine chart ɗin, wato candles. Bari na goge shi. Idan kana so a cikin Android ɗin kawai, kana zuwa ka taɓa nan, za ga ya kawo ka cikin chart platform na forex. Yanzu bari ku ga bi clicking nashi, za ku ga ya kawo mu cikin chart na forex platform. Kun gani, wannan shine chart na forex platform. Ko da yaushe zaka iya ka ja shi kamar kwamfuta. Wannan na waya ne, so mun yi amfani da wani emulator ne na kwamfuta domin mu wadatar da jama'a kan dangane da Android. So wannan kun gani shine chart platform na forex. A ko da yaushe idan ka buɗe kasuwa, kamar yadda na bayani a kwamfuta, haka kasuwa ita take buɗewa. Sannan kuma zaka zo wajen settings. Idan kana so kai customizing waɗannan abubuwan, zaka zo cikin settings. In ka zo nan, ka zo ka taɓa nan gefen nan naka, a nan wajen za ku ga alamar wani ɗan abu. So ka zo ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai fito da wannan abin. Ni dai na je na taɓa cikin kwamfuta ne, na je na taɓa back ne. Kai ma a wayanka zaka iya ka taɓa wannan back ɗin domin ya kawo ma wannan abin. So idan ya buɗe, za ka yi dragging ɗin mouse ɗin wayanka zuwa ƙasa. Idan ka yi dragging, za ka zo wajen settings. Idan ka zo wajen settings, zai buɗe ma kamar haka. Za ku ga order sound, idan kana yin order zai rinka ƙara. So ba za mu yi amfani da wannan ba. Advanced mode, window content, spread time and everything. So now za mu on clicking this one. Sannan muna so chart ɗin mai kasance menene? Candlestick ko akwai bar chart, akwai line chart, kamar yadda muka yi bayani a Binance ma akwai waɗannan abubuwa. So now mun yi amfani da candlesticks. Sannan kuma za mu yi ƙasa gaba ɗaya. Kun ga ask price, short period separator, wannan ba ma buƙatar shi.
Sannan show trade levels, wannan muna buƙatar show volumes, za mu yi clicking din shi. Sannan kuma za mu zo mu shiga colors. So a nan colors din za ka iya ka zaɓi duk kalar da ta ma. To, but now because of purpose of trading, zan zo in ce da shi green on white ɗin nan, zan bar shi a haka. Sannan kuma for background zan bar shi black. Grid ɗin nan zan mai da shi white, saboda wannan abin shi ma white din ne. So volumes ɗin nan zan mai da shi red. Sannan bar up muna sata a menene? Always blue. Sannan kuma bar down muna sata a red. Sannan kuma bull candle muna sata a blue. Sannan bear candle muna sata a red. So now idan na ƙara buɗe muku chart ɗin, za ku ga cewa ya riga ya gama. Ga wajen done nan, za ta na done. Sannan kuma zan koma wajen chart ɗin. Kun gani, chart yanzu ya riga ya yi customize, an riga an canza kalan shi na wani ainihin wato wannan chart ɗin. So in ka taɓa shi, waɗannan su ne time frames naka. Da yake muna amfani da Android ne kamar tab, shi yasa yake buɗewa haka haka. So ya za ka gane pairs ɗinka na forex? Nan za ka zo ka taɓa wajen akwai quote, kun gan shi nan wajen quote ɗin nan, za ku ga pairs ɗin forex nan da yawa barkatai. In kana so ka ɗauko wani wanda yake sabo, nan za ka zo ka danna. Sorry, abin ne yayi yawa. In kana so ka ɗauko wani, nan za ka zo ka yi clicking. Kana taɓa wajen, za ku ga ya kawo ma wasu options na daban-daban waɗanda za ka iya ka ɗauki wasu pairs ɗin a ciki. So in ka taɓa shi, kun ga nan wajen ya buɗe forex. Sai ka rinka taɓa kowanne, kowanne zai rinka koma cikin wannan quote nan da muka shiga na farko. To gashi ne dai yanzu ina ta taɓa shi har da gold da sauransu. So now na yi back. Idan na yi back, in kuka duba ɗazun ai kaɗan da yanzu na yi ƙasa, za ku gansu da yawa. Kun gani, dai sun ka kawo da yawa, ga su nan, duk ga su nan. Yanzu bari mu shiga cikin wannan AUD CHF ɗin nan. Za mu zo muka danna shi, zai buɗe ma, zai sa new order, zai kuma open chart. To ai ba za ka yi order kai tsaye ba, ka je ka duba ka ga me ke faruwa a kasuwar kamar haka. Kun gani, yanzu gashi nan na shiga. So in ina so in yi buy ko ne sell, in na taba shi kamar haka, za ku gashi nan. Nan ma za ka iya kai analysis. Wannan abin shine analysis a forex. Da shi za ka iya ka rinka analysis ɗinka a ko da yaushe in za ka shiga kasuwa ta forex. Idan ka zo ka ɗan taɓa screen ɗinka na wannan na wayanka, wannan abin zai fito. To idan abin nan ya fito, kuna gani, idan ya fito kamar haka, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, akwai wajen analysis da zai fito a wajen kamar haka. Bari ku gani, taɓa shi, sai na taɓa shi haka, akwai vertical line, horizontal line, trend line, trend by angle, circle, arrow line da sauransu. Duk suna nan da yawa, waɗanda duk abubuwa ne masu amfani waɗanda ya kamata a ce ka sani idan kana yin forex trading. So wannan shine Fibonacci retracement, wannan Fibonacci times, Fibonacci fan, suna nan duk abubuwa ne da idan mutum yana so ya rinka wato analysis a forex. Wannan ellipse ne. Sannan kuma akwai triangle, akwai rectangle. To duk suna nan abubuwan wato ainihin analysis a forex. In ka zo ka taba shi kamar haka, za ku ga wannan shi muke kira da trend line. Trend line mai ake amfani da shi? Ana amfani da trend line wajen measuring na market, kaga ina kasuwar ta nufa ko kuma a'a, mai kasuwar take forming, me zai baka a cikin kasuwar. To kuma kamar yadda haka yawanci haka ake drawing trend line naka. So ko da yaushe in za ka yi amfani da trend line, za ka iya kai amfani da shi haka, domin haka shi zai baka dama ka rinka duk abin da ka rinka analysis ɗinka dangane da platform na forex a wayanka. So wannan kenan. Sannan kuma in muka je kan maganar a order, types of order suna nan daban-daban. Idan kana so kai order akan wannan, nan za ka zo ka danna. Idan ka taɓa screen ɗinka, kun ga wani alaman plus nan ya bayyana, nan za ka zo ka taɓa wajen. A koda yaushe a wayanka kai ma idan ka ɗan yana ɗan gefe ne ko wani abu, za ga ko ɗan taɓa shi, in dai Android ne za ka kusan abin da yake faruwa kenan. Sorry, in dai Android ne, abin da yake faruwa kenan. Sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai fito. Yanzu bari ku gan taɓa. Sai na zo na ce zan yi menene? Kun ga wannan shi muke kira da lot size. Wannan abin shi muke kira da lot size a forex trade market. Wannan shine lot size. A nan ne za ka rinka sanin me ya kasa a forex, nawa ne kuɗin ka, wani size ya kamata ka rinka tafiya, wanda zan yi bayani yanzu insha Allah domin a gane. Wannan shine buy, wannan shine sell, wannan buy, wannan sell. So sai ka riga ka sa wannan shi abin wato lot size na za ka zo ka taking advantage sell ko buy za ka yi a market na forex market. So ina fatan an fahimta, ana fahimtar bayanin. So now Bari mu ƙara yin back saboda akwai abin da nake so in mana bayani dangane da shi. Now tunda muna kan M5 ne, wato 5 minutes na forex market, za mu kun ga wannan time frame ne, 5 minutes muke. Sai mu zo mu duba 1 hour, sai mu ga me analysis din wannan kasuwa, me za mu mata, buy ne ko sell? Ko muka duba kasuwa, za mu ga cewa ga nan kasuwar tana ta tafiya ne ƙasa ko kuma tana yin sama ne. To sai mu taking advantage din abin da muka kasuwa tana mana. A daily candles kuma ga abin da yake faruwa nan, wato kasuwar tana menene? Tana yin ƙasa. Sai mu ce to now tunda kasuwar na yin a daily candle kuma muka duba da kyau, za mu ga cewa kasuwar tana yin sama, kasuwar sama ne, saboda ga dukkanin direction na market ɗin nan, wato muka janyo trend line ɗinmu wannan, sorry, bari na ɗan ja shi haka ɗan. Muka zo muka duba shi kamar haka, za mu ga cewa kasuwar gaba ɗaya ai tun daga nan sama ta dinga yi ko ba ta yi ƙasa ba. Kun gani, ba ta yi ƙasa ba, tana ta yin sama ne. So we can either sell or buy the market. Ina fatan an fahimta. Kamar yadda muka gani a 1 hour, 1 hour ta nuna mana kasuwar tana yin menene? Tana yin ainihin wato a ƙasa. Za mu iya cewa bari mu sell ko kuma mu buy na wannan kasuwa. Kun gani, analysis yana da kyau, ko da yaushe ka rinka analysis. Kun ga wannan abun da na je na jana, kun ga yadda abubuwan ke tafiya, kun ga ga yanayin kasuwa. So now za ka iya cewa let me buy this market. So now tunda equity ɗinmu nawa ne, how many dollars ne da muka duba cikin nan, mun ga 100,000 US dollars ka bamu. In kana da risk management, ka san abin da kake, idan har kuɗinka kaɗan ne, ƙalilan ne a forex, a ce dala 100 ne gare ka, so nan wajajen idan ka zo wajen shi zaka goge da abin da yake nan. Kun gani, ina goge komai ya je. The lowest size in forex shine 0.01. Kun gan shi kamar haka, 0.01 a ƙarshe kenan, wanda mun yi bayani sosai dangane da forex akan wannan, ka duba bayananmu. So now tunda kana dala 100, me ya kamata ka yi taking advantage shine ka sa 0.01, ka ce let's buy it. Kun gani, na cire order sanda kun ji ƙarar wannan buy din. To kun gani, da yake na riga na yi buying, kun gani, wannan shine buy. Na yi buying AUD CHF, an saje ni 0.59 dollars. Sannan kuma in ya zama da cewa za ka yi setting take profit ɗinka, nan za ka zo ka taɓa wa nan wajajen. In stop loss ne, ƙasa za ka ja wannan abin. In take profit ne, sama za ka ja shi. Ina fatan an fahimta, wanda duk mun dai yi bayani sosai da sosai in mutane suna bibiyan mu. Tun da buy muka yi, muna so kasuwar ta yi favor ɗinmu ta yi sama. In kuma sell muka yi, to muna so kasuwar ta yi favor ɗinmu ta yi ƙasa. So now tun da buy muka yi, idan ta yi sama shine muka ci riba, idan ta yi ƙasa shine muka faɗi. So idan ta yi ƙasa muka ga cewa kasuwar ta ci gaba da faɗuwa, tana ba mu faɗuwa, za mu iya zuwa mu sa stop loss ɗin. Me ake nufi da stop loss? Shine kai stopping loss ɗin da kake ciki, ka tsayar da faɗuwar da kake kai, ka haƙura da makasuwar sai ka ƙara samun wani entry mai kyau na market, sannan za ka iya ƙara ka je kai a wato shiga market ɗin. Idan ka zo ka sa shi a nan, ka ce akan 0 point, bari ku ga abin, kun gan shi nan 0.68. Kun ga wannan dan candle, dan sandan nan da nake dan ana wannan din shi nake janyo shi, shi yake bani damar in je in sa da abin da nake so in sa shi akan profit ne ko faɗuwa. So in kasuwa ta ci gaba da ƙasa, ina ce ina so idan kasuwa ta ci gaba da faɗuwa da bani faɗuwa, in ta zo wannan nombobin 0.68134, in fita, a fita da ni da faduwar, na yadda na faɗa a kasuwan gabaki ɗaya. So wannan kenan. In za ka yi setup din wannan abun, shi kuma faduwar na kun ga 0.68134 ne ko? Sannan kuma yana ce take profit dina, muka duba 0.68, menene muka ce? Bari na yi typing din shi a nan saboda muga 0.68134, wannan kenan. So now zan zo in taba to ainihin wannan abin, sai in zo in ce in kuma kasuwa ta ci gaba da bada riba, idan kasuwa ta yi sama, ina so idan ya fi zo 0.68852 ya bani riba na. So ya za ka yi kai setup din wannan abin 0.68852 ko? So za ka zo ne nan wajajen a ainihin wato trade naka, sai ka zo ka shiga, banda cire shi, za ka zo ka taba screen din a wayar ko kuma ka duba can gefe. Kun ga nan tun da buy na yi, menene na buy, akwai wajen trade ɗina ko kuma ka za ka taba. So bayan ka taba ta, kun ga shine wannan Abin da yake hannun damanka shine take profit, abin da yake hannun hagunka shine stop loss ɗinka. So now mun yi buying ne 0.688, in ba manta ba kamar haka nasa 0.68824 ne ko nawa ne, ni ban san, na dai manta, amma but price ɗin yayi daidai. Sannan faɗuwa kuma muka ce nawa? Tunda ai buy muka yi, wannan kuma shine buy, wannan kuma shine sell. Ina fatan an fahimta. So now tunda buy muka yi, me nake so ya zama faɗuwa? 0.68134, sai mu ce modify. Kun ga "your order is modify" ya nuna alamar tick, wato order in time modify. In kuka duba, gashi nan, in kuka duba da kyau da kyau, za ku ga cewa ga wani line nan ya rubuta stop loss a nan wajajen, to shine stop loss. Wannan kuma muka duba da kyau, bari na ɗan ƙara janyo wannan abin domin a gane. Kun ka duba nan wajajen da kyau, za ku ga alamar ya nuna TP, wato idan kasuwar ta ci gaba da yin ƙasa ta zo nan wajajen, na yadda in fita da faɗuwa. Idan kuma ta kasuwar ta canza direction ta yi sama ta zo nan wajajen, to zan fita da riba ne, na samu profit kenan. Wannan kenan. Dama wato abin da na ce zan ci gaba da koyawa jama'a kenan, ci gaba da nuna musu yadda abubuwan suke a gurguje. So now da wannan nake cewa sai an jima, bye bye. Kada ku manta, har ila ina muku tuni da ku yi subscribing, sannan ku yi likes na wannan bidiyo. Idan kana da wata tambaya, I will be glad to assist you, sannan kuma zan baka amsa a cikin bidiyo, next video din da zan gabatar. Da wannan nake cewa sai an jima. Na har kullum Abdul Sa'ad, sai an jima. Zo muka duba trade, za ka zo ka taba shi, wato nan kenan. Za ka yi double click akan shi ko kuma ka yi wannan din shi, ka taba wani market kake kai akan shi. Shi ma dai wannan shine zai baka wannan. Sannan zaka zo nan, kun ga wannan shine deposit din da na samu. Sannan kuma za mu yi setting wato stop loss ko take profit, zaka janyo wannan abin ne daga gefe, ka ja shi zuwa haka. Idan ka ja shi zuwa wannan dan abin da ya nuna ma alamar kamar pencil ɗin nan ita.